Haka nan lokacin da wani a'rabi, wani ba ƙauye, ya zo ya fitsari a cikin masallaci, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masallaci ɗakin Allah ne, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Sunan Allah ake ambatan a masallaci, tsarkake shi ake yi. To amma wannan saboda rashin ilimi da rashin samun karantarwa, saboda yana ƙauye da zama, da ya zo sai ya ji fitsari sai ya koma gefe. Kun san lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacinsa babu shimfiɗa, a rairayi sahabbai suke sallah. Idan aka yi ruwan sama ma a cikin taɓo suke sujjada, a cikin laka suke yin sujjada. Saboda ba shimfiɗa, sama kuma ba rufi. Sai lokacin Sayyidina Umar ne aka yi wa masallacin Annabi rufi, ya zanto ruwa in an yi ruwa ba zai sauka ciki ba. Amma har lokacin Sayyidina Abubakar haka yake a buɗe. Saboda haka in aka yi ruwa a cikin taɓo suke sujjada, in kuma lokacin zafi ne, tsananin zafi, a cikin tsananin zafi suke sujjada cikin rairayi. Saboda haka da ya shigo ya ga ai zai iya komawa gefe haka ya fitsari, bai ga wani abin da zai hana shi fitsari ba. Ka san mutum kowace irin giya ya shawo zo nan, ai kaga ba zai fitsari a nan ba, saboda ko ina ya duba a shimfiɗe yake. To amma can duka rairayi ne, kuma sannan bai samu ilimi ba. Saboda haka sai ya koma ya fitsari. Yana fara fitsari sahabbai suka yi kansa, suka fara daka masa tsawa, suka fara jifansa da maganganu. Annabi ya ce ku dakata, ku dakata, ma la tuzrimu, kada ku firgita shi. Idan kuka firgita shi ƙarshe ya tashi ya ɓata ko ina ma da fitsarin, tunda ya fara zai riƙe fitsarinsa ne, kun sai yake jin sa. Saboda haka ƙarshe maimakon ya ɗan ɓata wani guri kaɗan da za a iya magance abin, sai ya ɓata kuma wataƙila ya ma watsa muku, ya ɓata jikinsa. Kaga ba hikima. Nabi ce ku dakata, ku dakata, kar ku razana shi. Sai da ya gama ya kira shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce ba a haka a masallaci, kaji kaji ga abin da yasa, innal masajida lam tubna lidhalik. Ba gina masallaci dan a zo a yi bawali a ciki ba, an gina shi dan a yi sallah, ambaci Allah. To ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi, duk da cewa ya yi irin wannan katobara, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tattausan murya ya jawo shi, ya gaya masa, ya ba shi ilimi. Da ya koma gefe yana addu'a, sai ke ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Sai yake addu'a yake cewa ya Allah, ka yi min rahama ni da Muhammadu, ni banda mu biyu kada ka yi ma kowa rahama, kada ka ji kan kowa sai mu biyu. Annabi ya ji shi yana wannan addu'a, ita ma kaga ka tobara ce. Annabi ya kira shi ya ce laqad hajjarta wasi'an, ka kuntata abu mai yalwa. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay, wasi'tu kulli shay'in rahmatan, wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. Rahmar Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci ko ina. Ya zaka takure ta akan mu biyu?